Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah ya so wasu mutane sai ya jarrabe su, idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, idan Allah yana son wasu mutane sai ya jarrabe su. Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun kenan yake hakurtar da mai girma His Excellency Alhaji Atiku Abubakar game da jarrabawar da ta same shi kan zaɓen shugabancin Najeriya a shekara ta 2023.
Haƙuri ka ƙara, haƙuri ka ƙara. Mutanen Najeriya da makwabta kowa ya shaida haƙurinka kuma ya san alkhairinka. Kuma fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ma sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Muna roƙon Allah ya ƙara ma tsaro da kariya daga gare shi. Allah mai girma da ɗaukaka ya girmama ladanka akan haƙurin da kake yi da mu. Allah ya mana taimako ya mana jagora. Wannan musiba Allah ka kawo mana mafita daga gare ka. Rabbana taqabbal minna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Mutum ne nagartacce, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai dattako, mutum ne wanda Allah ya bashi zuciya mai yalwa wajen ɗaukar ƙaddara. Haka aka san shi tun ba yau ba. A tafiyarsa jarraba irin wannan ta same shi ta maimaitu, amma ya mu'amalance ta da yalwataccen. Wani bawan Allah yake cewa an tambayi waziri a gabansa, ya mai girma Wazirin Adamawa, wasu na cewa baka yi wa addini komai, baka hidimta wa addini ba. Ina buɗe baki sai ce addini ai Allah ake wa, dan me abin da nake yi domin lahira ta, dan na yi sai na fito ina nuna mutane. To fa a nan ne na ƙara gaskata maganar da sirikinsa Sheikh Dr. Jamilu Sadis ya faɗi a yanda yake gabatar da karatu, inda ya rantsuwa da cewa wallahi tallahi ya san a iya abin da ya sani Alhaji Atiku Abubakar ya gina masallatai sama da guda 500,000. Ya ce iya wannan adadin zai iya faɗi. Ba taɓa jin wancan farci a bakin Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ba, saboda abu ne da yake yi domin lahirarsa. To amma Dr. Jamilu Sadis ya faɗi wannan ne domin ya wanke shi daga miyagun kalaman da wasu maƙiya addini suke jingina masa. Abin mamaki, suna su kasa da waɗannan kalaman, amma kuma ba sa iya tuhumar wasunsa waɗanda sallan ma bata dame su. Yana ɗaya daga cikin nagartar waziri kishin al'umma. Halin da talaka ke ciki na mawuyancin hali na yunwa da kishirwa da rashin aikin yi yana matuƙar damunsa. Hakan ce ta sa ya sha alƙawartawa 'yan ƙasa a wani lokacin ma har da yi musu rantsuwa, da zarar an rantsar da cewa shine ya ci zaɓe to fa zai buɗe boda kai tsaye.
Na taɓa magana a Kano, na ce rufe boda kawai da aka yi matsala ce ga mutanenmu, musamman mu waɗanda muke da jihohin arewa muke makwabtaka da 'yan uwanmu. Duk wani ɗan ko kuma matashi mai yin sana'a mai jari miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5 an karya su. Na ce to rufe wannan boda da aka yi masifa ne, yana ɗaya ga cikin dalilan da muka samu rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Don haka dama an yi shi ba bisa ƙa'ida ba ne, mu za mu buɗe boda. Ba abin da zai hana mun Allah yarda. Ran da kuka zaɓe mu washe gari sun mu ce a buɗe boda.
Har Yanzu ba a je ta bakin Alhaji Atiku Abubakar ba game da zaɓen da hukumar INEC ta sanar cewa Bola Ahmed Tinubu shine lashe zaɓen shugaban kasa. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin yin shirinsa hakan na nufin ya sallama ya miƙa wuya cewa ba shine ci zaɓe ba? Wani ƙorafe-ƙorafe jam'iyyar PDP take da shi game da zaɓen da aka gabatar? Shin suna tuhumar cewa an yi maguɗi ko kusan sallama cewa wannan zaɓe ne aka yi na gaskiya da gaskiya? Bari mu saurari jawabin ɗaya daga cikin masu gwagwarmayar yaƙin neman zaɓen Alhaji Atiku Abubakar.
'Yan uwa, musamman masoya kuma magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, muna ƙara haƙurƙurtar da ku bisa wannan fashi da makami da jam'iyyar APC suka yi mana da haɗin bakin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, inda suka murɗa zaɓen da Atiku Abubakar ya ci suka ba wa Bola Ahmed Tinubu. Da haka muna kira gare ku da ku yi haƙuri, ku ƙara kwantar da hankali. Amma magana ta gaskiya, kowa ya san cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi ya ci wannan zaɓe ba, saboda wasu badakala da cuwa-cuwa da maguɗin zaɓe da suka gudanar a dukkan sassan Najeriya. Me yasa muka faɗi cewa ba shi ya ci zaɓe ba? Akwai wasu dalilai kala-kala da muke da su wanda lokaci ba zai bar mu mu kawo su gaba ɗaya ba. Amma dalilai na nan kusa-kusa da suke nuna cewa Bola Tinubu ba shi ci zaɓe ba, akwai batun tura sakamakon zaɓe. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ba ta tura sakamakon zaɓe zuwa portal ɗin hukumar zaɓe INEC ba kamar yadda doka ta ce a yi. Sannan inda masu kaɗan tuttura ɗin sun caccanza sakamakon ƙuri'un wurare daban-daban. Misali, idan ka je jihar Nasarawa, sun ɗauko sakamakon jihar Nasarawa sun kawo shi Legas. Sun ɗauko sakamakon jihar Kano, ƙaramar hukumar Bebeji, sun kawo shi ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Sun ɗauko sakamakon Kiyawa a jihar Jigawa sun kai shi jihar Legas. Kamar idan ka je jihar Imo da jihar Abia da jihar Ekiti, za ka samu ba ma sakamakon zaɓen suke uploading ba, hoton ma'aikatan zaɓen suke uploading, saboda su ma an haɗa baki da su an yi cuwacuwan da aka yi. Baya ga wuraren da su jam'iyyar APC suka yi amfani da 'yan ta'adda da 'yan daba suka ma hana a yi zaɓen. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da suka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi ya ci zaɓe ba, kuma ya yi amfani ne da kuɗi da gwamnonin Arewa ya ba su kuɗaɗe suka murɗe masa zaɓe. Ni na yi waya da mutanenmu da ke jihar Zamfara, sun tabbatar man da cewa wallahi PDP ce ta ci jihar Zamfara flat, amma aka jinkirta sako sakamakon zaɓen, aka riƙe shi sai da suka gama canje-canje, suka gama magudin zaɓen, inda PDP ta ce a zabtare a ba APC da dai sauran abubuwa da suka gudanar. Da haka muke ƙara kira ga 'yan uwa da abokan arziki da masoya su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da addu'a, su jira su ji abin da ɗan takara, wato shugaban ƙasa wanda aka zaɓa, aka yi masa fashi da makami, aka yi masa fyaɗe irin na siyasa, su jira su ji abin da zai magana. Amma ni ba na ji a jikina cewa Bola Tinubu shine zai mulki Najeriya daga nan zuwa shekara 4. Ku jira kawai, ku sa ido. Shi sa muka ce kowa ya kwantar da hankalinsa ya jira. Amma ba na tsammanin Bola Tinubu ne zai yi mulkin Najeriya bayan Buhari ya sauka. Idan kuma Allah ya jarabce mu cewa Bola Tinubu ne shine zai mulki Najeriya bayan Buhari, to muna roƙon Allah kare mu daga sharrinsa. Inda suka murɗa zaɓen da Atiku Abubakar ya ci suka ba wa Bola Ahmed Tinubu. Da haka muna kira gare ku da ku yi haƙuri, ku ƙara kwantar da hankali. Amma magana ta gaskiya, kowa ya san cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi ya ci wannan zaɓe ba, saboda wasu badakala da cuwa-cuwa da maguɗin zaɓe da suka gudanar a dukkan sassan Najeriya. Me yasa muka faɗi cewa ba shi ya ci zaɓe ba? Akwai wasu dalilai kala-kala da muke da su wanda lokaci ba zai bar mu mu kawo su gaba ɗaya ba. Amma dalilai na nan kusa-kusa da suke nuna cewa Bola Tinubu ba shi ci zaɓe ba, akwai batun tura sakamakon zaɓe.
Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ba ta tura sakamakon zaɓe zuwa portal ɗin hukumar zaɓe INEC ba kamar yadda doka ta ce a yi. Sannan inda masu kaɗan tuttura ɗin sun caccanza sakamakon ƙuri'un wurare daban-daban. Misali, idan ka je jihar Nasarawa, sun ɗauko sakamakon jihar Nasarawa sun kawo shi Legas. Sun ɗauko sakamakon jihar Kano, ƙaramar hukumar Bebeji, sun kawo shi ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna. Sun ɗauko sakamakon Kiyawa a jihar Jigawa sun kai shi jihar Legas. Kamar idan ka je jihar Imo da jihar Abia da jihar Ekiti, za ka samu ba ma sakamakon zaɓen suke uploading ba, hoton ma'aikatan zaɓen suke uploading, saboda su ma an haɗa baki da su an yi cuwacuwan da aka yi. Baya ga wuraren da su jam'iyyar APC suka yi amfani da 'yan ta'adda da 'yan daba suka ma hana a yi zaɓen. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da suka tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi ya ci zaɓe ba, kuma ya yi amfani ne da kuɗi da gwamnonin Arewa ya ba su kuɗaɗe suka murɗe masa zaɓe. Ni na yi waya da mutanenmu da ke jihar Zamfara, sun tabbatar man da cewa wallahi PDP ce ta ci jihar Zamfara flat, amma aka jinkirta sako sakamakon zaɓen, aka riƙe shi sai da suka gama canje-canje, suka gama magudin zaɓen, inda PDP ta ce a zabtare a ba APC da dai sauran abubuwa da suka gudanar. Da haka muke ƙara kira ga 'yan uwa da abokan arziki da masoya su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da addu'a, su jira su ji abin da ɗan takara, wato shugaban ƙasa wanda aka zaɓa, aka yi masa fashi da makami, aka yi masa fyaɗe irin na siyasa, su jira su ji abin da zai magana. Amma ni ba na ji a jikina cewa Bola Tinubu shine zai mulki Najeriya daga nan zuwa shekara 4. Ku jira kawai, ku sa ido. Shi sa muka ce kowa ya kwantar da hankalinsa ya jira. Amma ba na tsammanin Bola Tinubu ne zai yi mulkin Najeriya bayan Buhari ya sauka. Idan kuma Allah ya jarabce mu cewa Bola Tinubu ne shine zai mulki Najeriya bayan Buhari, to muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka.
Sannan a Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar muna daura da tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.